Kuma da hankalin ku ƴan uwa. To wannan bisharar haka annabi yake raba aljanna kamar waina, wallahi kuma ta zauna. Wata mace ta zo tana tsuma tana karkarwa, ta ce ya Rasulallah, farfadiya ta dame ni. Sai annabi ya ce ummu fulan, an baki aljanna da kike haƙuri da farfadiyarki. Sai dariya ya wawulo tana dariya kya ta ce to alaƙa ya Rasulullah. Sai can kuma yaga kamar za ta ce ko a fasa aljanna ba a ɗauke farfadiyar duk ya iya. Ya ce a ya rasul, ka san annabi in zai yi ruqiya, duk nan masu ruqiya ai da yanzu na ganganci ne, sai ka yi aljanin ya dawo jikinka aga yadda za ka da yi ba ka da shiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ce da aljani ya fito, kowa sai ya ga ya fito ta bakin mahaukacin. Yana gama fita ya zama kare, ya ce ka ƙara shiga cikin sai ya ce to ya juya ya tafi. To ita ko wannan da ta faɗa tana farfaɗiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita ko a fasa aljanna? Ta ce a ban mun aljanna ta, amma ya Rasulullah na wani tun nake sai na sun tumbur. Manzo Allah ya ce an ɗauki tumbur. Yara sun san tumbur? Wai sai ta yi tsirara kayan jikinta ya rabu da ita saboda bala'in ƙarfin farfadiyarta. Annabi ce an daina wannan. Shi sa yana nan hadisin Bukhari, wata rana Abdullahi bin Abbas yana darasi, kawai sai almajiran sai ce wa yake so ya ga yara aljanna cikin ku? Suka ce ya Imam, duk muna so. Yace ku kalli bakar matar can, ga ta can. Ya nuna kuma za mu je aljanna za ku ganta, ko da dai in ta aka ba farfajiya baka ganta ba to su kenan kun rabu. Dan su kasiratun ɗarfi ne, duk wanda ta shiga aljanna su mijinta iya shi za ta ƙara gani, sai dai qiblatul kulli. To wannan ko ba a cewa komai. Ka san manzo Allah ya shiga aljanna, Abubakar ya shiga aljanna, wannan ziyarar nan da yi ta bazata. Ya zo zai shiga ta aljanna Umar, sai ce kai wannan ki shiga, sai ya ki shiga. To da shugaba yake ba shi labari, Abubakar na shiga aljanna na ga wata matarka mai irin kaza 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 kaza, na san kana mai son irin wannan, Allah ya ma alhamdulillah. Yace kai ko Umar zan shiga taka na san kishin ka shine. Yace ya Rasulullah zan ma kishi, ai da ka shiga ka ga gano